أنا العبد السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريف.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake kawo mu ga darasinmu na fiqhul aqida, a darasinmu na 16, wanda Malam Fadilatu Sheikh Muhammad Salih Usaimin rahimahullah yana faɗa cikin wannan ka'ida: zahirun nususi ma yatabadaru minha ila dhihni min al-ma'ani. Zahirun nusus, zahirin nassosi, ma ya tabadaru, abin da yake gaggawa ya shiga hankali daga cikinsu, min al-ma'ani, daga ma'anoni. Wa huwa yakhtalifu bi hasabi siyaki. Wannan nassosi yana sassaba wa juna gwargwadon jeranta a cikin jumla. Wa ma yudafu ilaihi al-kalam, da abin da ake haɗa masa daga magana. Fal kalimatul wahidatu, kalma ɗaya, yakunu laha ma'anan, zai zamo yana da ma'ana, fi siyakin, a jerin wani magana, wa ma'anan akhar fi siyakin, a wani jerin magana in an yi kuma wannan kalma tana da wani ma'ana daban. Wa tarkibul kalami, kuma jeranta magana, wato gina magana, yufidu ma'anan, yana ba da ma'ana, ala wajihin, bisa wata fuska, wa ma'anan akhar, da kuma wata ma'anar, ala wajihin, bisa wata fuskar. Malam yana cewa falafzul qarya, lafazin alƙarya lafzi ne na larabci. Masalan, ya ce misali, yuradu bihil qaum, wani lokaci ana nufi da shi da wato jama'a. Taratan, wani lokaci in an ce alƙarya ana nufi da jama'a masu rayuwa cikin garin. Wa masakin alqaum taratan ukura, wani lokaci kuma mazaunan mutane na alƙarya ake nufi. Akan ce alƙarya ana nufi da shi mazaunan, akan ce alƙarya ana nufi da shi ginannun gidaje da aka gina a cikin alƙarya. Wa min al-awwali, daga wannan na farkon, qauluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa in min qaryatin, babu wata alƙarya, illa nahnu muhlikuha, illa nahnu muhlikuha, face mu masu halakar da ita, qabla yawmil qiyamati, kafin ranar kiyama, aw mu'azzibuha, ko mu masu azabtar da ita, azaban shadidan, azaba masananci. To wannan yana nuna cewa ana nufi da wannan alƙarya ɗin, ana nufi da ita ainihin wato ma'ana ta farko, ita ce kenan mazaunan wannan garin, mazaunan garin, amma ba gari da yake ginanne da gidajen ne ake nufi a halakar da su da ko a su a musu azaba ba. Wa min sani, daga ma'ana na biyun kuma, qauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukaki, anil mala'ikati, daga mala'iku, dhaifi Ibrahim, mala'iku da suka zo baki ga Annabi Ibrahim: inna muhliku ahla hadhihi alqarya, lalle mu muna halakar da mazaunan wannan alƙarya. To wannan mazaunan alƙarya ne ake nufi. Wa taqulu sana'atu haza biyadi, zaka ce na aikata wannan ne da hannuna. Fala takunu alyadu kalyadi, sana'atu haza biyadayya, na aikata wannan ne da hannayena. Fala takunu alyadu kalyadi, hannun nan daban-daban suke, kowane zati hannunsa yana daidai da shi. Fadin Allah: lima khalaqtu biyadayya, ga abin da na halicce shi da hannayena, a cikin Sad aya ta 75. Li'anna al-yada fil misali, domin wannan hannu ɗin a cikin misali, udifat ilal makhluqi, wannan hannu an jingina shi ne zuwa ga mahaluki, fatakunu munasibatan lahu, hannunsa na mahaluki zai zama mai daidaituwa ne da zatinsa. Wa fil ayati, a cikin ayar kuma, udifat ilal khaliqi, hannun Allah ya jingina hannun ne zuwa zatinsa, wata kunu la'ikatan bihi, za ta kasance hannu ne da ya dace da zatin Allah. Fala ahada salimul fitra, ba wani mutumin da yake da lafiyayyen wayewa, sarihul akli, yana da zahirin hankali, ya takidu, yana itikadin, anna yadal khaliki, Hannun mahalicci Allah ka yadil makhluki, tamkar hannun halittansa, aw bil aksi, ko kuma juyawan wannan, ko kuma an juya wannan. Ma'ana idan aka juyar da wannan, hannun Allah ya saba wa hannun mahaluki, hannun mahaluki ma ya saba wa hannun zatin Allah. To don kuma kiran sunan ya zama ɗaya, an ce hannu hannu, to ba zai kawo wani rikitarwa ko kamanci ba, domin kowane suna ka kira shi ka dangana shi ga zati, to darajar zatin ne wannan suna take ɗaukawa. Kuma yadda mun san zatin Allah ya bambanta da zatin mahalukai, to ba wani siffa daga cikin siffofin Allah ko ya daidaita da irin na sunaye na mutanen, to ba zai yiwu ba ya zama sun yi kamanni da junansu. Abbal zatin Allah da sunayen Allah da siffofin Allah da jinginawansu zuwa zatinsa yana ɗauka zatinsa ma'anansa shi kaɗai. Wata kulu, kana cewa ma indaka illa Zaid, babu abun da ke gurinka in ba Zaidu ba. Wa ma Zaidun illa indaka, babu Zaidu bai zamo ba face a wurinka. Fatufidul jumla thaniya, jumla ta biyun tana amfanarwa ma'anan gaira ma tufidul ula. Wannan jumla ta biyu tana ba da ma'anan da ba a samu a cikin jumlan farkon. Ma ittihadil kalimati, tare da kalmomi ɗaya ne, an ɗauka an mayar da gurinsu ne, amma ma'anan daban-daban suke bayarwa. Lakin ikhtalafa tarkibu, amma jerantawa da gina su ne ya bambanta. Fatagayyar ma'ana bihi, wannan ya haifar da canzawan ma'ana. Iza takarrara haza, idan wannan ya tabbata, fa zahiru nususi sifati, zahirin nusosin siffofin Allah, ma ya tabadaru minha ila zihni, abin da yake gaggawa ya shiga ƙwaƙwalwa, minal ma'ani, daga ma'ana, to shine wa kad inkasama nasu fihi ila salasati aqsam. Mutane sun kasu a wannan zahirin nasosin ɗin, sun kasu kashi uku. Alkismul awwal, kashi na farko, man ja'alu zahira almutabadar, wanda wasu sun sanya zahiri mai gaggawa, minha, cikin ma'anan hakkan, sun mayar da wannan ɗin ma'ana ne hakki, hakkan wato mai dacewa, daidai ne, ya liku billahi, ya dace da Allah azza wa jalla, mabuwayi kuma mai ɗaukaka. Wa abu kau dalalataha ala zalika, suka saurar da dalilan wannan akan wannan. Wa haula'i humu salafu, wayannan su ne salafi, mabiyan sahabbai da sauransu. Wallazina ijtama'u, waɗanda suka haɗu, ala ma kana alaihin nabiyu, suka haɗu akan abin da manzon Allah ya kasance, wa ashabihi, da sahabbansa. Wallazina la yusaddiqu lakabu ahli sunna, wallazina la yasduqu lakabu ahli sunna wal jama'a illa alaihim, wa'anda in an ce lakabin ahli sunna wa da jama'a, to wannan lafazi ba zai tabbata ba, ba zai gaskantu ba ga kowa in ba ga wayannan ba, don sun tabbatar da abin da Qur'ani ya ce, sun tabbatar da abin da hadisi ya ce. Wa kad ajma'u, sun haɗu, ala zalika, akan wannan, kama naqalahu Ibnu Abdul Barr, kamar malami Ibnu Abdul Barr ya tabbatar da wannan. Fakala, ya ce Ahlus sunnati, mabiyan sunna, mujma'una, sun haɗu, alal iqrari, akan tabbatarwa, bis sifati, da sifofi, alwari da wanda suka bayyana, kulluha, dukkansu, fil Qur'ani, cikin Qur'ani, wa sunna, da sunna, wal imanu biha, da imani da ita, wa hamluha, daura ta, alal haqiqati, akan hakikanin ma'ananta, la alal majazi, ba a ce wannan majazi ba, illa annahum la yukayyifuna shay'an, sai dai su ba su bayyana komai daga kaifiya, min zalika, daga wannan, wala yahidduna fihi sifatan mahsura, kuma ba su keɓance, ba su iyakanta wata siffa, wato su kewaye ta ko kuma su ware ta da ma'ana kaza ko su nuna hakikanin ma'ananta. Wannan magana daga wato Ibnu Abdulbar ne ya bayyana mazhaban Ahlus sunna kenan, as-salaf kenan, ta wajen aqidansu. Wakala al-Qadi Abu Yala ya ce fi kitabin, a cikin littafinsa Ibtalu Tawil, la yajuzu raddu hazihi al-akhbar, bai halatta ba a mayar da waɗannan labarai da suka zo dangane da Allah da sifofinsa, wala tashagulu bi ta'wiliha, bai halatta ba a shagaltu da ta'awilinsu, wal wajibu, wajibi, hamluha, azasu, ala zahiriha, kan zahirinsu, wa annaha sifatullah, cewa lalle waɗannan sifofin Allah ne, la tashbihu sifati sa'iril mawsufina biha.
Ba sa kama da siffofin wasu abubuwa da suka siffantu da ita, min alkhalqi, daga halitta. Wala yu'taqadu tashbihu, ba zai yiwu mutum ya ɗauki aƙidar kamanci ba, fiha, cikin sifofin Allah. Lakin ala ma ruya anil Imami Ahmad, amma zai zama mutum yana kan abin da aka rawaito daga Imam Ahmad wa sa'iril a'imma, da sauran malamai. Intaha, ya kare. Nakala zalika, wannan ya rubuta shi ne, nakala zalika, wannan ya ɗauka ne an Ibn Abdulbarr walkadi, da kuma alkadi ɗin Shehu Islam Ibn Taymiyya. Shehu Islam Ibn Taymiyya faɗa cikin Alfatwa Alhamawiyya a shafi na wato 87 zuwa 89, juz'i na 5 kenan daga cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Qasim. Wa haza huwa al-mazhabu sahih, wannan shine mazhaba lafiyayye, wa tariqul qawim, shine tafarki wato mikekke, alhakimu, mai hikima. Wa zalika li wajhaini, wannan kuma don fuskoki guda biyu da za a bayyana. Na farko, annahu tatbiqun tamun, wannan tabbakawa ne cikakke, lima dalla alaihi alkitabu wa sunna, ga abin da Alkur'ani da sunna suka yi nuni, min wujubil akhzi, daga wajibcin ɗaukawa, bima jaa fihi ma, da abin da ya zo cikin su, min asma'illahi, daga sunayen Allah, wa sifati, da sifofinsa. Kama yu'lamu zalika, kama yadda za a san, kama ya alamu zalika, kama wannan zai san shi, man tatabba'ahu, wanda ya bibbi Qur'ani da hadisi, bi ilimi wa insafin, da ilimi da kuma adalci. Idan mutum ya bi Qur'ani da hadisi zai fahimci wannan ya ɗauka. Asani, fuska ta biyu da malam ya ce, an yuqalu, za a ce, innal haqqa, gaskiya, imma an yakuna fi ma qalahu salaf, gaskiya ɗin za ta kasance cikin abin da salaf suka faɗa, aw fi ma qalahu ghairuhum, ko kuma gaskiyar tana cikin bayanin da wasunsu suka yi. Wasani batilun, bayanin da suka zo ba daga salaf ba, wannan batacce ne. Li'annahu yalzamu minhu an yakuna salafu min as-sahaba wat tabi'ina lahum bi ihsanin takallamu bil batil sarihan, domin lazimin wannan zai nuna cewa abin da aka nakalto daga sahabbai da tabi'ina sun yi magana ne da magana da barna ba tare da gaskiya ba. To wannan ba za a jefe su da kalmar nan, ba za a tuhumce sahabbai da tabi'ina, saboda akwai shaidar ayoyi da kuma hadisai na wato na ainihin wato lafiyar akidarsu da kuma lafiyar mu'amalansu tare da manzon Allah da akidarsu, ba zai yiwu a yi musu suka da wannan ba. Walam yatakallamu marratan wahidatan, sahabbai ba su taba magana ba, la tasrihan wala zahiran, ba sarihi suka yi ba, ba zahiri suka yi ba, bil haqqi, da gaskiya, allazi yajibu itikaduhu, wanda ya wajaba a akidance shi. Wa haza, wannan, yastalzimu, zai lazinci, an yakunu, su kasance, in ma jahilina, ko ma sun jahilai ne, bil haqqi, da gaskiya, wa in ma alimina bihi, ko kuma sun san gaskiyan ne, lakin katamuhu, amma sun ɓoye shi. Wakilahuma batilun, wannan ma'anoni duka biyu batattu ne, ba zai yiwu a tuhumi sahabbai da su ba. Wa butlanul lazimi yadullu ala butlanil malzumi, wannan ka'ida ce ta usuliya. Duk lokacin da lazimi ya lalace, to abin da almalzumu, abin da ya lazince shi, shi ma lalace. Fata ayyana, ya tabbata, anna an yakuna alhaqu, gaskiya za ta kasance, fi ma qalahu salafu, cikin abin da salaf, sahabbai da tabi'ina suka faɗa, duna gairihim, ba cikin abin da wasunsu suka faɗa ba. Alkismu sani, kashi na biyu, man ja'alu zawahira, wayanda suka sanya zahiri almutabadar ɗin, min nususi sifati, daga nasosin sifofi, ma'anan batilan, suka ce wannan zahiri da yake shiga kwakwalwar mutum da wuri, wannan ma'ana ne batilan, batacce ne, la yaliku billahi, bai dace da Allah ba. Wa huwa tashbihu, shine kamantawa. Wa abu dalalataha ala zalika, suka saurar da dalilanta akan wannan. Wa haula humul mushabbiha, wayannan su ne wanda suka kamanta sifofin Allah da sifofin mahalukai. Wa mazhabuhum batilun, mazhaban su batacce ne, muharramun min iddati awjuhin, haramtaccen mazhaba ne ta fuskoki masu yawa. Na farko, jinayatun ala nususi, wannan wato sabawa ne, aibi ne ga nasosin Alkur'ani, wata atilun, lalatawa ne, laha, ga nasosin Qur'ani da hadisi, anil muradi biha, ta wajen manufa da su.
Fa kaifa yakunu al-muradu, yaya manufa za ta kasance biha da sifofin Allah dan at-tashbihu ta kasance kamantawa? Wa kad qala Allah ta'ala, wanda madaukakin sarki ya ce laisa kamislihi shay, babu wani abun da yake irin misalin Allah ko irin siffan Allah. Asani na biyu, annal akala dalla ala mubayanatil khaliqi lil makhluq. Hankali lafiyayye ya nuna bambancin halitta da kuma bambancin mahalicci fi zati, a wajen zati, wa sifati, da sifofi. Fa kaifa, idan haka ne, ta yaya ne ya yi hukamu, ana hukunci, bi dalalati nususi, da dalilai na nasosi, ala tashabuhi bainahuma bainahama? Ya za a ɗauka nasosi da suke magana wannan kuma a zo a kamanta tsakanin Allah da bayinsa? Na uku, inna hazal mafhum, lalle wannan mafhumin nan da masu tashbihi suka tafi a kansa, allazi fahimahul mushabbiha, waɗanda masu kamanta sifofin Allah da sifofin maluki suka tafi ɗin nan, minan nususi, daga nasosi, mukhalifun, mai sabawa ne, lima fahima salafu, ga abin da salaf suka fahimta, min ha, daga ciki, fa yakunu batilan, saboda haka zai zama batacce ne. Malam ya ce fa in qala al mushabbihu, idan mai kamantawa ya ce ana la aqilu min nuzulillahi wa yadihi illa mislu malil makhluqi min zalika. Idan ya ce ni bana fahimtar wani abu daga saukan Allah da hannun Allah da ake fada, sai dai irin misali da mahaluki yake sauka ko kuma hannun mahaluki. Wallahu ta'ala lam yukhatibuna illa bima na'rifuhu wa naqiluhu. Sai ya ce kuma Allah bai mana magana ba da wani bayani sai da abin da muke hankaltansa muke gane shi. Fa jawabuhu min salasati awjuh. Malam ya ce jawabin wannan ta fuskoki uku ne. Na farko, annal ladzi khatabana bizalika, Allah da yayi mana magana da wannan, huwa allazi qala an nafsihi, shine ya faɗa game da kansa, laisa kamislihi shay. Ya ce yana da hannu, yana da fuska, yana da tafiya, yana da sauka, duk wannan ɗin sifofin sun zo, ya ce amma ya ce laisa kamislihi shay, babu wani abun da yake irin misalinsa. To kenan za a tabbatar wa Allah siffofinsa ba tare da an nema masa kamanci ba. Wa naha ibadahu, Allah ya hana bayansa an yadribu lahul amsala, da su je su buga ainihin misalai ga zatin Allah. Aw yaj'alu lahu andadan, Allah ya hana da a sanya masa abokin tarayya da kishiyoyi. Fakala ya ce fala tadribu lillahi al-amsala, kada ku buga wa Allah misalai. Inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ya sani ku ba ku sani ba. A cikin suratul Nahl aya ta 74. Wakala Allah ya ce fala taj'alu lillahi andadan, kada ku sanya wa Allah kishiyoyi, wa antum ta'lamun, alhali kun sani. Cikin suratul Bakara aya ta 22. Wa kalamuhu ta'ala kulluhu haqqun, maganganun Allah dukkan su gaskiya ne. Yusdiku yasduku ba'dahu ba'dan, sashen maganar Allah tana gaskanta sashensa. Wala yatanaqadu, maganar Allah babu tafka da warwara a ciki, duk suna tabbatar da juna ne. Na biyu, an yi ƙala lahu, za a ce masa alasta ta'akilu, baka zama kana hankaltan anna lillahi zatan, baka zama kana da hankaltan cewa Allah yana da zati ba, la tashbihu zawata, zatin Allah baya kamanci da ainihin zati duka. Fa yaqulu, zai ce bala, eh na sani. Fa yuqalu lahu, za a ce masa fal ta'akil, ka hankalta, lahu, cewa ga Allah sifatun, akwai sifofi da la tashbihu sifati, ba sa kamanni da sifofin mahaluki. Fa innal qawla fi sifati kal qawl fi zati, kaulin da kake da dalilin da kake da shi akan siffofi, to shine kuma dalili da ake ɗaukowa akan zati. Tunda ka tabbatar wa Allah zatinsa da ya dace da shi, to ka yadda da cewa zatinsa ya siffantu da siffa da suka dace da shi. Waman farraka bainahuma faqad tanaqada, wanda ya bambanta tsakanin zati da siffofinsa, to lalle ya yi tafka da warwara. Na uku, an yi ƙala, za a ce alasta tushahidu fil makhluqat, shin baka zamo kana kallo ba a mahalukai, ma yattafiqu fil asma'i, abin da a sunaye sun yi ittifaki, wa yakhtalifu fil haqiqa, amma a hakikanin su suna bambanta, wal kaifiya ta kaifiyan su. Wa yaqulu bala, zai ce eh. Fa yuqalu lahu, za a ce idza aqilta tabayuna, idan ka hankalci bambanci da bainal makhluqati, tsakanin siffofin mahalukai, fi haza, wannan, falimaza la ta'qiluhu bainal khaliqi wal makhluq, Me yasa ba za ka hankalci abin da bambancin da yake tsakanin mahalicci da ainihin abin da ya halitta ba? Misali kamar Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar wa kansa akwai siffansa, fuskansa, ya tabbatar wa kansa yana da hannayensa. To don kasancewan wannan ya zama daidai da siffofi na halitta, sunansu ya zama daidai, ba dalili ba ne na mu kamanta su siffofin Allah din da siffofin mahaluki, kuma ba dalili ba ne na mu kore siffofin Allah. Don duk lokacin da ka ambaci siffa ka dangana shi ga zati, to yana ɗaukan matsayin zatin ne. Misali kamar giwa yana da hannu, mutum yana da hannu, kiyashi yana da hannu, tururuwa tana da hannu. To wannan hannaye ne, kowa hannu hannu aka ce, amma zatinsu daban-daban ne, ƙarfin zatinsu daban-daban ne, irin nauyinsu da ƙarfinsu duka daban-daban ne. Wannan mun karraba shi ne, amma ba don mu ba da hakikanin misalin zatin Allah ba ne. Don duk yanda aka bayyana, lillahi masalul a'la, Allah yana da misali wanda yake maɗaukaki, wanda a bayanin mai bayani ba a isa a bayyana hakikanin zatin sifofin Allah ba. Sai dai mun yarda da ma'anansu, kaifiyar Allah ya bar wa kansa sani. Shine malam ya ce wannan mustahili ne bainal khaliqi wal makhluq, kama sabaka fil qa'idati sadisa, kamar da ya sabaka a ciki ya bayyana a cikin ka'ida ta shida daga cikin ka'idar da aka bayyana na sifofi. Alkismu salis, kashi na uku, man ja'alul ma'ana al-mutabadar min nusus sifati ma'anan batilan la yaliku billahi wa huwa tashbihu. Wa'yansu ne wanda suka sanya ma'ana da muke ganewa, a ce hannu, a ce sauka, a ce kaza, a ce fuska na Allah ma fuska. To wannan ma'ana zahiri din suka ce wannan batacce ne, la yaliku billah, bai dace da Allah ba ce yana da fuska, yana da hannu kamar mutane. Wa huwa tashbihu, wannan shi matashbihi ne. Thumma innahum, amma su, min ajli zalika, dan wannan ankaru ma dallat alaihi, sun yi inkarin abin da ya dalilantar minal ma'ana na daga ma'ana alla'iku billahi, wanda ya dace da Allah. Wa hum ahlut ta'til, su ne wanda sun yi ta'tili. Su ‘yan ta'tili abu biyu suka yi, suka nuna da farko suka kamanta sifofin Allah ɗin da sifofin mahalukai, sa'annan wannan ya zama musu dalilin wajen musanta sifofin Allah da kore shi. To almushabbiha da almu'attila dukansu sun saba wa karantarwan salaf. Domin ma malaman akida suka ce almushabbih, mai kamanta sifofin Allah da sifofin mutane, ya abudu sanaman, daidai yake da yana bauta gunki ne. Dan ya ɗauka Allah daga siffofin da ya dace da shi ɗin, ya kamanta shi siffofin Allah, ya kamanta siffofin Allah da siffofin mahaluki. Da wannan ya sanya Allah nashi ɗan gunki kenan, Allah ya kiyaye. Alhali siffofin Allah ba shi da misali. Allah ya ce laisa kamislihi shay. Sa'annan su almu'attila, masu lalata siffofi, masu musanta siffofi gaba ɗaya, su kuma ya abudu adaman, suna bautata abin da yake babu ne. Don suna cewa la wajha lahu wala yada lahu wala nuzula lahu, duk siffofin suna cewa ba shi da shi, Allah ba shi da kaza, ba shi da kaza. Daga ƙarshe abun bautan su ma babu ne. Allah ya kiyaye. To saboda haka mazhaba wanda yake aslam shine mutum ya zauna akan salaf, akan mazhaba na salaf wajen tabbatar da sifofin Allah da sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, ba tare da taharifi ba, ba tare da bayyana kaifiya ba, ba tare da tamsili ba, bal ala haddi qawlihi ta'ala laysa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Malan ya ce sawa'un kana ta'tiluhum amman fil asma'i was sifati am khassan. Wannan lalata sifofi da 'yan ta'tili suka yi, lalatawan sunan daidai ne in gamamme ne a sunaye da sifofi ko kuma keɓaɓɓe ne suka yi fihima a cikin sunaye da sifofin, aw fi ahadihima ko a waninsu. Fa haula sarrafa nususa, wayannan sun sarrafa nasosi na Qur'ani da hadisi dan an zahiriha, daga zahirinta, ila ma'anin, zuwa ma'anonin ayyanuha, sun ayyana ta bi ukulihim, da hankulansu. Wattarabu, kuma suka samu kai kawo, wato suka raurawa fi ta'ayiniha, wajen ayyanawa, ittiraban kasiran, rawa mai yawa, ta yadda ba samu tabbata ba kan aƙida.
Wasammu zalika ta'wilan, suka kira wannan da ta'wili. Wa huwa fil haqiqati tahrifun, alhali hakikanin abin da suka yi ɗin nan wannan canzawa ne, juyawa ne ga sifofin Allah. Wa mazhabuhum batilun, mazhaban yan ta'tili ba ta ce ne, min wujuhin, ta fuskoki. Na fuska ta farko, annahu jinayatun ala nususi, wannan aibi ne, laifi ne akan nasoshin shari'a, ka zo ka shiga ka yi magana da ra'ayi. Haisu ja'aluha dalatan ala ma'anar batil, ta yadda suka sanya nasoshi ɗin suna ɗauke da ma'anoni ne na barna, gairu la'ikin billahi, ba su yi dace da Allah ba, wala muradi lahu, kuma ba wato sun nuna nasosin shari'a ba su da manufa. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Na biyu, annahu sarfun li kalamillah, wannan sarrafawa ne ga maganar Allah da maganar manzon Allah, an zahirihi, daga zahirinsa ka je da shi zuwa wani ma'ana. Wallahu ta'ala, Allah maɗaukaki, khataban nasa, yayi magana da mutane, bilisanin arabiyyin mubin, da harshen larabci bayyananne, liya akilul kalama, don su fahimci maganar. To saboda lokaci ya halinsa za mu takaita a nan. Abinda muka fada daidai Allah ba mu ladansa, abin da muka kusure Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أنا العبد السقيم من الخطايا، وقد أقبلت ألتمس الطبيب. أنا العبد الشريد